بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tinin. Kar a manta mun cirato daga ayoyi da Allah ya fara ambatan wasu sifofi na muminai ya gama, wanda kuma yake son muminai in ba su sifantu da shi ba to su sifantu da waɗannan wanda suka fara daga khushu'i. Qad ablaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, zuwa inda sifofin suka ƙare. Aka fara da khushu'i a sallah, aka gama da kiyaye sallah. An gane? Ayoyin da suka fara na sifofin da muminan da suka rabota da aljanna za su gaje ta gado wanda za su tabbata a cikinsa, to da khushu'i suka fara, suka kuma rufe da kiyaye sallah. To wannan shi ya nuna da farkon da ƙarshen, wanda ya kiyaye farkon da ƙarshen to tsakiyar ma za ta samu. Duk mutumin da yake son sauran ɗabi'o'in nan da muka dinga ganin masu wahala a ce an tabbatar da su, to mai son su to ya tabbatar da na farkon da na ƙarshen, to za su ba shi sauran. Kai ƙoƙari ka zama mai khushu'i a sallah, kai ƙoƙari ka zama mai kiyaye sallah, to ka zama mai ba da zakka ta ruhi, ka zama mai kau da kai daga lagawu, ka zama mai kiyaye farjinka, ka zama wanda yake mai kiyaye amana. An gane? To kaga kenan wajen kokai kokawa a duka, to yi kokawa ga wani ɓangare da kokawa ya taimake ka akan sauran, ka kada sauran. Kuma wannan ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an zo an ce wani yana yin wasu abubuwa miyagu, sai ya ce ba yana sallah tare da mu ba? Ya ce to za sallarsa wannan za ta hana shi daga wannan alfasha din. To ka san ko khushu'i a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kai ba khashi'in ba ne, a doke ka daga gaba bayan ta same ka, ka samu iskar ƙarfin khushu'in limami. To Allah an ce liman ake fara kallo a sallah, to limamin Annabi ne yaya? To da haka Annabi ya ce ba da yana sallah a bayan bai ce to shikenan sata nahu salatuhu. To da haka a kiyaye wannan shi na dan dawo ba. To kuma saboda ayat tana da alaka da wannan, da Allah ya ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tinin, daga nan Allah zai bayyana siffofinsa na kansa, wanda sanin Allah kuma shi zai sa bawa ya kiyayi Allah din. An fahimta? Idan ba in baka san Allah ba ta ina zaka kiyaye shi? To a nan Allah cikin wannan ayoyin zai gaya mana abin da za mu san shi da su domin mu kiyaye shi a cikin sifofin baya, ko mu tabbatar da sifofin baya ya zama mun yi aiki da su. Sai ya fara da walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Ɗaya daga cikin huɗu ne na wannan. Wato ayoyi da Allah ya kafa wanda za a san shi, wanda za mu karanta yanzu, nau'i guda huɗu ne. Wannan nau'i ɗaya ne. Nau'i ɗayan kuwa shine magana halittar ɗan adam. Shi kuma a cikin shi halittar ɗan adam ɗin shi kuma sai aka faɗi kala-kala ta yanda daga nan ka zo nan guda bakwai. A ɗaya aka faɗi guda bakwai. Mun fita daga bakwai kuma zai mu shiga wata. Allah ce hakika mun halicci ɗan adam min sulalatin min ɗin, kaji ɗaya kenan. Ɗaya daga cikin nau'i ɗaya. Ɗan adam, farkon halittar da Allah ya yi ta ɗan adam, an halicce shi ne min sulalatin min ɗin, daga tataccen yunƙu, shine sulalatin min ɗin. Wannan Annabi Adamu kenan. Shine aka halitta min sulalatin min ɗin, daga tataccen ƙasa yunƙu. Ya tabbata hadisi a cikin Abu Dawud ya rawaito shi, haka nan Imam Tirmidhi ya rawaito shi, ya ce kuma hadisi hasani sahihi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya danki daga kowane nau'i na ƙasa wanda aka halitta Annabi Adamu da shi.
Qabada qabdatan minha, Allah ya doki, ya danki danki daga cikin danki na dukkanin nau'in ƙasa gaba ɗaya. Duk kalar ƙasa an tsakuro nan, an tsakuro nan, an tsakuro nan, aka haɗa da nan wurin duk gaba ɗaya ya zama da su aka haɗa aka haɗa halarci Annabi Adamu. Shi yasa sai manzon Allah ya ce fa ja'a banu adama bi qadaril ardi, sai banu adama suka zo gwargwadon wannan ƙasar da aka yi ainihin dankata Annabi Adamu. To mu ƴaƴan Annabi Adamu sai muka zo a kala kala. Shi yasa annabi ya ce fa ja'a minhumul abyadu wal ahmaru wal ja'a minhumul ahmaru wal abyadu wal aswad wa bayna zalika. Shi yasa kake ganin dan adam gashi wani ja, ka gan shi ma jan bau haka, to ƙasar watakila tasa ta girinja ta wajen jan gargar nan ya biyo. Annabi ya ce wani kuma a gan shi fari fari tas, shi kuma kaga farar ƙasa ke. Wani kuma a gan shi baƙi, ga mu nan. An gane? Wani kuma a ce bai na zalika, sai ka ga wani shi ba ka ce fari ba, shi ba sai a ce wankan tarwaɗa kenan. To dalilin wannan saboda ƙasar da aka danka aka yi Annabi Adamu, ita ma annabi sallallahu alaihi wasallam an danki nau'o'i daga ƙasa, shi yasa banu Adamu suka zo kala kala na wannan ƙasa, kowace iri suka zo. Kuma a cikin hadisin da can na ba na Imamu Turmuzi ba, na ɗaya daga cikin masu riwaya ya ce sai kuma suka zo wani mai kyau wani mara kyau, kuma hakan ake. Kaga wata ƙasa ita ma ba ta da kyau, wani kuma wata kuma kyakkyawa ga ƙasar rairayi nan bari tas tumus. Wani kuma in ka gaishe taɓo ne, to shi ma a siffar haka yake, haka wasu suke, wasu kyawawa, wasu kuma ga su na yadda Allah ya yi su. Ne mana. To walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tinin. Haƙiƙa Allah ya ce mun halicci ɗan adam daga tataccen ɗinin, shine yumɓu na ƙasa. To wannan ɗan adam ɗin halittarsa ta farko Annabi Adamu ake nufi, dan shine aka yi kai tsaye direct da ƙasa. To
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Da Allah ya ce da muka halicci ɗan adam na farko da yumɓu shine ƙasa, sun maja'alnahu, sannan ai sai muka mai da halittar ɗan adam wadda za ta ci gaba kuma daga nan ila yawmil qiyamati, muka mai da wannan halittar ta zama nutfatan mani, wanda kuma daga nan shi Annabi Adamu an halicce shi daga yumɓu. To daga shi kuma sai ya zama Allah ya canja kalar yadda tsarin halitta za ta ringa tafiya, shine daga maniyi nutfatan aka sanya shi maniyi fi qararin makin. Shi kuma maniyin Allah ya ce muka sanya shi fi qararin, a wata matabbata, isti'ara ce tasrihiyya asaliya, wato duk inda kake zaton za a samu wani tabbata, wani istiqrari da nutsuwa, to nan Allah ya sa maniyin, yake sa maniyi a mahaifa. Mahaifa ita aka kira qararin makin, matabbaci amintacce. Me yasa aka kira ta haka? Saboda mahaifa, shi likita wanda yake nan ɓangarensa ne wannan, idan ya kalli mahaifa da ya san yadda take, ya san ƙararun makin ce. Katangu huɗu ne da ita mahaifa, kowace katanga tana da ginshiki wanda yake wani abu ba zai iya ratso ta ya shigo nan ba, ya zo ya taɓa wannan maniyin. Kuma mahaifa a daidai mara tsakiya aka sa ta, ba a sa ta wani gefe ba. Duk ma'abota sanin ilimin sun san haka. Shi sa Allah ya ce an sa shi maniyi ƙararin makinin, wuri wani ne amintacce. Da kafin a ce mace ta ɗau ciki, mahaifar tata a buɗe take, jini na al'ada yan in ya zo sai ya fita. Lokacin da Allah ya zaɓi ɗan da zai zama zygote ake ce mishi, ɗan da zai zama ciki a cikin maniyi da zai zama ɗa, in aka shigar da shi mahaifar sai a yi mata umarni a ce to kulle, sai ta rufe ruf. To jini fa na al'ada, a'a, ai da jinin al'ada da yake zuwa saboda ba shi da amfani a jikinta. Daka jini da yake zuwa mace na al'ada saboda ba ta da, tunda sai ka ce to in an rufe mahaifar to jini kuma ya za ya fito?
Na al'ada sai a ce a'a, ai da jinin da yake zuwa bai da amfani a wurin matar, ya gama aikinsa, ya gama circulating a jiki, fita zai yi, dama a buɗe take sai ya zo ya wuce. Amma lokacin da ɗa ya shiga aka kulle, to ana bukatarsa, shi ɗan na da buƙata, abincinsa kenan. Shi wannan jinin abincin shi wannan na cikin mahaifar ne, in ya zo shi ne abincin jaririn. Shi sa aka kulle mahaifar. Summa ja'alna wa fi qararin makin. To.
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Ya kamata kan, wallahi ya kamata ai kabbara a nan a wannan ayar dai kabbara ta cancance ta. Shi ma Allah da kansa ai ya girmama kansa da ya gama faɗar maganar. Allah ya ce summa khalaqana nutfata, ga wani matakin kenan bayan an halicce asalinku da taɓo ɗaya, sai aka mai da taɓon ya dawo ya zama maniyi biyu. Summa khalaqana nutfata alaqatan, wannan maniyin da muka sa shi a ƙararin makinin, shi kuma khalaqana alaqatan, sai muka mai da shi khalaqana nutfata alaqatan, sai muka mai da wannan maniyin ya zama jini. Fa khalaqana alaqata mudghatan, sai kuma muka mai da shi kuma wannan gudan jinin ya zama mudghatan tsoka. Fa khalaqana almudghata izaman, sai kuma muka mai da shi ita wannan tsokar ya zama cewa ta zama ƙashi. Fa kasawna izama lahama, sai kuma muka lulluɓe wannan ƙashin da nama. Summa ansha'nahu khalqan akhar, sannan sai muka tashi mutum, muka tashe shi, shi wannan nudufatan ɗin can da ya zama jini, ya zama tsoka, ya zama ƙashi, aka lulluɓe shi da nama, sai gashi mun mai da shi khalqan akhar. Domin a wancan duk gaba ɗaya ya sunansa farko da ya shiga maniyi sunansa, ya sunansa in aka matsa kaɗan jini sunansa, ya sunansa in aka ƙara matsa kaɗan tsoka sunansa, ya sunansa in aka ƙara matsa kaɗan ƙashi sunansa, in an ƙara matsawa fa ƙashi da nama, duk ba ka da suna, ba sunan ka ɗan adam ba. Bayan nan Allah ya daddatsa, sai aka sa ruhi a cikin wannan tsoka da ƙashi ɗin. An sha'anahu khalqan akhar, sai muka mai da shi kuma mutum daban. Gashi mutum sai a kira shi annan wane, Allah ya san wane ne wannan dama tun a farko, to amma a sannan ya zama mutum. To ku kalli wani tsari da abin ya taho da shi. Da farko Allah ta yayi khalaqana nutfata, a'a, khalaqana al-insana min sulalatin min tinin. Khalaqna, mun halicci dan adam, mun kage shi daga sulalatu na ɗini, tataccen yumɓu. To sai ya ce summa ja'alnahu, ba ce khalaqnahu ba. Me yasa aka kauce daga khalaqa aka koma ja'ala? Ba ce summa khalaqnahu nutfata ba, sai aka summa ja'alnahu nutfata fi qararin makin. Da aka faɗi wannan sai aka ce kuma summa khalaqana nutfata alaqatan, aka dawo da khalaqana aka sa ja'alna a tsakani. Da aka zo ƙarshe, maimakon a ce summa khalaqnahu khalqan akhar, sai aka ce ansha'nahu, duk aka canja daga tsarin baya. Qur'ani malami haka tafiyar tasa, kuma kowanne da dalilin da yasa aka yi haka. Da Allah ya ce khalaqana insana min sulalatin min tin, wannan halitta ce daga babu, ƙasa ce za a mai da ita mutum, khalqu ne. Sai ya ce summa ja'alnahu, to a wannan lokacin sai muka sanya ya zama maniyi. Ita ƙasar waccan da muka yi dan muka nemi halitta ɗan adam daga babu da ita, sai muka mai da ita maniyi lokacin da aka zo ɗan adam ɗin ya samu shi Annabi Adamu daga babu. To shi kuma sai aka mai da Sinadarorin da yake jikinsa ya zama maniyi, kaga aka mai da shi maniyi. An gane? To da aka mai da shi maniyi, inda an tafi da ja'alna ja'alna daga nan, to sai a zaci kamar abin ya zama automatic. Cewa kawai mani dole sai ya ɗa ya zama ɗa. Sai hankali musamman 'yan yanzu ɗin nan da science da me sai a ce ai maniyin ai shi a'a, sai Allah ya ce to da ya zama maniyi summa khalaqna, maniyin ba shi ya juye ya zama jini da kansa ba wallahi. Khalaqna halitta muka yi, muka canja shi ya zama jini. Daga jinin halitta muka sake yi, muka canja shi ya zama tsoka. Daga nan halitta muka sake yi, muka canja shi ya zama ƙashi, muka lulluɓe ƙashin da nama. To summa an sha'ana, duk komai ya ƙare, sai me a yanzu sai ya tashi ya zama abin da muke so. Sai aka ce an sha'ana a sannan, ba magana khalaqa ba ne, khalqu an gama, sai busa rai shine an sha'ana kawai, shi zaka ce an sha'ana khalqan akhar, ka zama mutum. An gane? To shi yasa wannan usulubin shi ya tare kai musulmi kai imani babu wata kimiyya a duniya wadda za ta zo wadda kasanta yanzu ko wadda za a santa bayan ka can gaba, wadda za a ce nan gaba a ce a iya yin rai ko a yi halitta, ka kaddara babu, ba wani labari da zai zo maka ka ji shi ka saurare shi, babu. Shi sa Allah yake cewa khalaqana khalaqana, ba mai shi sai shi. An gane? Allah bai bar abin automatic ba. A ce shikenan mani da kansa shine zai juye ya zama kaza, daga nan ya juye ya zama kaza, a khalqu ne. Shi sa aka canja daga ja'alu aka dawo khalqu. An gane? To Allah sai ya ce fa khalaqna al-mudghata izaman fa kasawna izaman thumma ansha'na wa khalqan akhar, sai ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai Ubangiji ya yabi kansa da kansa, sai ya girmama kansa da kansa, sai ya kalli kansa da kansa irin azamar irin tsarin da yi na ɗan adam yanda ya yi shi. To Allah da kansa ya kalli kansa ya ce alherin Allah ya tabbata, alherin Allah ya yawaita, ahsanul khaliqin, gwanin masu halitta. An fahimta? To abin me abin da kai ka samu a cikin wannan kalmar da Allah ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, dole ya kamata ka karɓi wani sako a nan. Idan kai ka kasa kallon kana ka zama ka zama ka zama, to fara kallon ƙasa. To mu ne nan da min sulalatin min ɗin. Ƙasa da ka gani ba kowa bace ba, ita ce kai, kai ne ita. Idan ka tara da iyalinka, abinda kakan ga wani ya zube, kai ne nan, kai ne nan a da. Idan ka ga jini, kai ne nan da. In ka ga ya tsoka, da kai kenan. Haka to ka gane cewa Allah ne ya canja daga wadda kaza ɗaurin da ka biyo, sai kuma ka zama yanzu kai kenan, kai ne wane, kai ne wane. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Dole mutum ya kalli wannan ya gode wa Allah. An ce lokacin da ɗin aka zo wannan halittar summa kaza summa kaza, da aka ce summa an sha'anahu khalqan akhar, Umar yana wurin ana saukar da wahayi, annabi na faɗa wannan, iya nan aka tsaya a wahayin. Sai Umar ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai manzon Allah ya ce wa mai rubutun wahayi ya rubuta ta. Umar ba shine yasa aka rubuta ba, Allah ya yi nufin saukar da ita kafin ta sauka, Allah ya sa masa a ransa ya ga ya kamata ya faɗa haka, sai kuma wahayin ya sauka da ita. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. To
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
Thumma innakum, sannan ku waɗanda kuka zama mutum daga kaza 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 kuka zama mutum ɗin, kuka rayu kuke yawo a bayan ƙasa, ba lamarin kenan rayuwa ba, ba ɗorewa za ku yi ba. Innakum ba'da zalika lamayitun. Subhanallahi. Allah ya gagari, wato Ya sa ya ƙahara bayi gaba ɗaya da mutuwa. Duk masu cewa za a yi wani abu, za a yi wani abu, ba mu ji wanda ko da wasa, don halittacin suna ta ƙoƙarin su ce ai daga kaza za a iya kaza ya zama ƙwai, ya zama kaza, a sa shi a kaza ya zama kaza. Amma mun taɓa jin wani wanda ya ƙagara a likita ce ya ce zai ƙago abin da ba za a mutu ba? A tunanin nasu suma bai zo ba, saboda Allah ya gagari kowa sai ya mutu. Shi yasa ya ce summa innakum ba'da zalika lamayitun. Sannan ku ba'da zalika, bayan haka, wallahi sunan ku matattu. To amma akwai wani abin da ake cewa takidi na magana, mun sha faɗarsa, yana da kuma mahallinsa. To kamar a haka idan ba zancen Allah ba ne sai a ga ba mahallin wannan ba ne. Misali yanzu idan na ce Ibrahim mujtahidu, Ibrahim mujtahidi ne, to wanda ya kamata in gaya wannan, wanda na san da na faɗi magana zai yarda, to ba sai na ƙarfafa magana na ce wani abu ba, sai in ce Ibrahim mujtahidu. Amma in na kalli wanda da ɗan shakka shakka na gaya masa cewa Ibrahim mai ijtihadi ne, sai in ce inna Ibrahima mujtahidu, sai ce lalle Ibrahim mai ijtihadi ne. Kaga na sa lalle saboda ina so in cire masa wannan ƴar shakkar tasa. Idan na haɗu da wanda ya fi wannan shakka shi kuma sosai mai inkari, sai in ce inna Ibrahima la mujtahidun, lalle Ibrahim wallahi mai ijtihadi ne. Kaga na ƙara ƙarfafa magana. To ƙarfafa magana ana sa ta ne a inda ake ganin akwai shakka cikin magana, akwai dalilin shakka. To ita mutuwa akwai shakka a cikinta, akwai wanda yake shakka ko wanda ya yarda ko wanda bai yarda ba. To me yasa Allah ya ƙarfafa magana a nan da ƙarfafa guda biyu? Thumma innakum la mayitun. Sai da ya rantse ce wallahi sai kun mutu. To menene? Ai da ma can kowa ma ya yarda sai ya mutu, ba wanda yake ganin ba zai mutu ba. To me yasa Allah ya ƙarfafa magana da dalili? Saboda ka san zaka mutu, amma dukkanin aikin gaba ɗaya a cikin aikin ka 100, kashi 90 irin na wanda ba zai mutu ba, kamar ba za ka mutu ba kake yi. Shi sa ake tuna aka Allah ya ƙarfafa maganar da tunatar da kai. Kawai an mai da mu kamar matsayin wanda ba mai yadda za mu mutu ba, shi yasa kamar mai shakka can ba ana sa mai shakka ƙarfi ba. To aikin ko na mumini yana nuna kamar ma bai san zai mutu ba. Ko baka yadda ba haka kake ba. Yanzu kai ba kai ne yanzu za ku rabu ku kulla mutum baka ce eh to sai watan kaza ga watan kaza ma haɗu a can. To kai da ka san ya ka iya mutuwa yanzu, ka iya mutuwa gobe, wai kai ka watan kaza ga watan kaza din? Ai kaga ka ba wa kanka cushi, ake gaya maka kawai ka fa fa kai matacce ne, ko yanzu ko an jima ko yaushe. In dai ka yarda kai sunan ka matacce, to yaushe zaka mutu kuma wannan kuma wani abu ne daban. Kuma shi ma kamata kai imani da shi cewa ba lalle ka kai wani lokaci ba kuma ka iya kaiwa. To shi sa aka sa ƙarfin ana summa innakum ba'da zalika lamayitu.
ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
To mutuwa ita ce gaya? Allah ya ce idan mun rayun ya mai da mu mutum kuma sai mun mutu. To in an mutu shikenan an gama komai, komai ya lalace ba komai shikenan, abin da aka yi a duniya an gama yin sa, kuma ba sauran wani abin da za a yi a gaba. Allah ya ce a'a akwai. Thumma innakum yawmal qiyamati tub'athuna. Idan kun mutu akwai sauran wani abin a gaba, shine me? Shine tashi kuma. Bayan an mutu za a tashi. Yaushe ne? Yawmal qiyamati, ranar kiyama, ranar tsayuwa kenan, a duk ciki ba zama. Shi sa ake ce mata kiyama, ba zama sai in ka je gidanka na zama. Immal jannatu wa imman naru, a'adana Allahu minha. Amma duk tafiya ake ta yi kawai, aje nan, aje nan, aje nan, aje ina zama. Amma fa kai kamar za a samu wurin zama fa. A to ai waɗanda Allah ya ce ya tanadar wa al'arshi nan ne inuwa wurin huta ta su, ai la'alla ai har da kujera ma a inuwa, ai a samu wurin zama. Eh, amma ba a faɗa ba, zato ne dai. Amma dai ana inuwa, inuwar ta tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mutum bakwai za su zama cikin inuwa al'arshi ranar da ba wata inuwa sai ita. To za su zama cikin hutu kenan. A cikin hutu ko ai sai a kaddara akwai zama. Ko dan ko tsayuwa ta maka yawa a zahiri, ai ka ne muka kishin gida ka zauna. To wanda aka kai shi wurin inuwa keɓaɓɓe, ai zai nemi ya ɗan kishin gida ko ya zauna.
To dai ala ayi halin dai Allah ya ce summa innakum yawmal qiyamati tub'asun, sannan za a tashe ku ranar alkiyama kowa ya ga aikinsa. Shine muhimmin da Allah ya sa sai an tashi alkiyama, saboda kowa ya ga waye shi. A nan kai waye, kai waye bata taso ba, sai mun je can muga kai waye, ko a ga mutum shi waye. Rannan ne kuma za a ga waɗanda suke waye ɗin. Wasu tun a nan sura su ta nuna su waye, kuma za su tashi a waye ɗin, har ma watakila fiye da yadda ake zaton su waye ɗin a duniya. Wasu ba a san waye su ba, sai ranar alkiyama a ga su waye ɗin. To Allahu alam, rannan ne dai za a tantance. Kuma rannan inda an ce ba tashin alkiyama, to da duk wanda ya yi aiki na gari to ba shi da komai shikenan, da shi da wanda bai bai a zama tashi duk ɗaya. Ko ku haka kawai ka zalunci mutane, ka zalunci mutane, ka zalunci mutane, to kuma shikenan da kai da waɗanda ka zalunta duk shikenan sai a ce ka tafi haka, to kowa ba sai ya shiga zalunci ba haka ne? Ko? A'a, ba haka ba ne ba, akwai ranar tantancewa. Shi yasa Allah ya sa rana ta alkiyama, rana ta hisabi. To
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
Allahu akbar. Walaqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq. Wannan kuma nau'i na biyu ne daga cikin nau'o'i na ce ya faɗi nau'o'i guda huɗu wanda za su tabbatar da siffarsa ta zatiyya da kuma siffarsa ta ƙudura. To mun faɗi nau'i na ɗaya na halittar ɗan adam wanda aka jero shi kuma a cikinsa nau'o'i matakai guda bakwai. To ga nau'i na biyu, Allah ce khalaqna fawqakum sab'a tara'ika. Haƙiƙa mun halicci sab'a tara'ika, ta farku hanyoyi guda bakwai, fawqakum a samanku. To wannan shikenan in masu science ko masu ilimi na bincike sun ce hanyoyi ne da kaza da kaza, wasu su ce iska ne, atmosphere, su ne aka kasa guda bakwai suka zama tsara'ik. A'a, wasu malaman tafsiri su ce a'a, a sama ne hanyoyin taurari ne, sayyarat masu gudu, akwai tauraru masu gudu, to suna da titi, titin su guda bakwai ne. Wasu suka ce a'a, hanyoyin mala'iku ake nufi guda bakwai. Allahu dai a'lamu. Su ko masu size in zo sun ce mana din ai kaza ne guda bakwai, kaza guda bakwai, ko kuma sama ce aka guda bakwai suka farfada. Duk in sun gama faɗa, ko kai dan science ne, in dai mumini ne kai, to in ka gama ka ce Allahu alamu. Yanda ka faɗan, wataƙila ilimin ya kai ka ga haka, wataƙila kuma ilimin ka bai kai ba, iya inda ka sani kenan. To ce ne Allah ne masani abin da baka sanin ba. Allah ya ce wa ma kunna anil khalqi gafilina. Kaji fa, wa ma kunna anil khalqi gafilina. Wallahi wannan kalmar tana da daɗi, tana da ban tsoro kuma. Allah da ya ce mun yi wannan, mun halicci sammai ɗaya bayan ɗaya guda bakwai, mun halicci hanyoyi, sai ya ce makunna anil khalqi gafilina. Ma'ana farko da za a iya bawa makunna anil khalqi gafilina shine cewa ba mu rafkana ba. Kar ku ce ku ji mun ce mun halicci sammai ɗaya bayan ɗaya har guda bakwai da hanyoyi, ba mu rafkana da ku ba ‘yan adam, ba za su faɗo muku ba, muna sane, muna riƙe da su. Kaji ɗaya? To wannan ba shi ya fi kamata ma a tafi kai ba. Cewa makunna anil khalqi gafilina, mun yi halitta tun ta farkon can da muka halice ka kai ɗan adam daga kaza zuwa kaza zuwa kaza zuwa kaza, to ba mu rafkana daga barin halittar mu ba. Kowace halitta ba mun yi ta muka batta kuma haka ba, ba mu rafkana ba, muna bibiye da ita. Me za ta yi mun sani, ta yi mun sani, ba ta yi ba mun sani, ya take mun sani, a ina take mun sani, me za ta samu mun sani, me za ta rasa mun sani. Ba mu rafkana ba, abin da muka rafkana. Ina tururuwa take, tana can cikin mako, tana can cikin kaza, mun sani. Halku ce, makunna gafilina anha, ba mu rafkana ba. Kifi na can cikin ruwa, kala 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 kifi, ba wanda muka rafkana da shi. Da za a tambayi duk waɗannan alam ɗin na cikin daji, na cikin ruwa, na can sama, na ƙwari, za ka yi suna cewa ba a rafkana da mu ba, alhamdulillahi. Allah yana sane da mu. Kowanne ana ba shi abin da ya kamance shi na arziki. Da haka Allah bai rafkana daga bayinsa ba. Kuma bayan wannan, ai zai iya yiwuwa ya zama ya wakilta wani, ya yi wakilci cewa ɓangaren iska to na wakilta wani, shine ainihin iska take a hannunsa, ni na riga na bashi ita wannan. Kamar yadda yanzu kai ba sai kai yanzu wani hakimi ba sai ya kyauta da wata gunduma tasa ba, ba ruwansa da ita, kuma kenan shi zai ta mulki wancan. To Allah bai yi haka ba, ba abin da ya danka a hannun kowa. Makunna anil khalqi gafilina, muna nan, to me wani zai yi kuma? An gane? Da iska da ruwa da abinci da abin sha da komai Allah ne mai bayarwa, bai sa wani a hannun wani ba, babu. Me yasa? Saboda makunna anil khalqi gafilina. Inda an danka a hannun wani abu sai ya lalace ai. An gane? Da haka babu wani abu, shi yasa Allah yake cewa ala lahul khalqu wal amru. To ai magana kenan. Dukkan halitta ala tawace, to wal amru da duk lamarin halitta gaba ɗaya bai ba kowa ba, ita ma a hannuna take. Ko yake cewa menene yudabbiru amra minas sama'i ila al-ardi, shi yake dabbara lamarin bayi daga sammai har zuwa ƙasai na ƙasai, kowane motsi da shiru da tadbirinsa ne, shi yake tsara shi, ba wanda yake tsarawa sai shi. Mala'iku da ake jin cewa mala'ikan ruwa, mala'ikan iska, mala'ika ba shi da motsi ko ɗaya nasa. In ya ɗauko ruwan sai an ce ga yanda za ka yi, ba zai iya yi ba sai an ce ga yanda za ka yi. Idan ba a so ya yi ko ba a ce komai ba sai ya ga abin bai yiwu ba, saboda daga can abin da yake cewa ya yin ya tsaye da shi. Saboda me? Saboda lahul khalqu wal amru. To yanzu dan Allah bawa, in ka san lahul khalqu wal amru, menene zai tayar maka da hankali a cikin wani lamari tunda ka san akwai mai shi? Ya tsaya, mai shi ne ya tsaye da shi, ya tafi, mai shi ne ya gudanar da shi. To ka sallama wa wannan mana. Tabarakallahu rabbul alamin, nan ma tabaraka din sai ta hau. To
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض إنا على ذهاب به لقادرون.
Ga wata ni'iman nan wadda take rataye da waccan magana, wa ma kunna anil khalqi gafilina, ba mu rafkana daga barin ƴan adam ba, banda duk zai raya su muna tare da wannan abu, muna sako musu wannan abin zai raya su. Yana daga cikin abin da yake raya ɗan adam ruwa, ya ce anzalna minas sama'i ma'an, mun saukar da ruwa daga sama, shi ruwan nan bi ƙadarin, da gwargwadon ƙadarin da suke buƙata. Idan ba haka ba to sai ruwa ya zama ɗufana satatatata, sai a halaka in ya sako shi da yawa, in kuma ya riƙe shi kam to da shi rayuwa take yiwa, ba rayuwa kenan. To shi yasa ya ce bi ƙadarin, da gwargwadon buƙatar mutanen muke sakin wannan ruwan, ko kuma bi ƙadarin, da ainihin gwargwajewa ga lokacin da zai sauka, ga lokacin da zai gama, ga inda za shi nan muka tura shi, ga inda ba mu tura shi ba, ana yi a can ba a yi a nan. An gane? To duka ruwa ba yana sauka ba ne ka gan shi sanda yake sauka. Abin amfanin tuna wannan shine da ka ga ruwa ana yin ruwa ka wuce babu, ka tuno bai kadarin. Eh, an gwargwaje can can ba a ce a yi ba. To Allah yana saukar da ruwa don ya tunatar da mu ni'imarsa, ni'ima ta ruwa wadda ni'ima ce babba, wadda ba mai ganin wannan ni'imar mai tunawa da ita da sauri sai wanda aka yanke wa ita, ko a cikin gidansa. A yanke ma ruwa ka gani, da ka rasa ruwa sannan za ka san ni'imar ruwa. Kai ta siye haka gaji, na siyan ma wani a zo a ce babu, ka taho an tattare, ka tsaya bakin ƙofa kai haka, ga cikin gida ana so a shiga ban ɗaki, yaya ba magana wanka ake ba, bare sai a zo ko magana sha. To ba a sanin ni'ima ta Allah ko mun kankanta ta sai wanda ya rasa ta. Wata rana akwai wani masanin Allah, wani babban malami a lokacin Haruna Rashid, sai ya to yana yawan zuwa, babban malami ne, zai zo ya gaida halifa ya fita.
Dukkanin waɗanda suke irin mutanen da suke a sahunsa sukan nemi alfarma a wajen Haruna Rashid ya musu, ko akan su ko akan mutanensu, amma shi bai taɓa neman komai ba. Shekara da shekaru Haruna Rashid ya ta lura da shi. Rannan sai ce, to kai ba za ka nemi wani abu ba ko a baitul mali ne? Mu baka? Sai ce, kamar nawa ne a baitul mali din? Ce kuɗi ne masu yawan gaske wanda ko shi bai san adadinsu ba. Sai ce, don Allah ba dan ba abun nan ba da na yau halifa tambaya. Yace tambayi, ya ce wannan kuɗin masu yawa da kake so ka bani, ka eban mun wani abu a ciki ka bani. Allah da za a ce tafiya ta kama ka, tunda kana yawan tafiya, ka samu kanka cikin wani ƙurgumin daji da ya zama ba gaba ba baya, guzurinka na ruwa ya ƙare, makwalwa ɗaya na ruwa amma ce a ce nawa za ka bayar a ciki sannan a baka makwalwar ruwan. Ya ce zan iya ba da duk baitul malik saboda rayu, saboda sai ya wannan sharbatan ɗin ita za ta rayar da shi. Ya ce zan iya ba da duka in bayar in aka tsare min wannan, aka ce ba zan samu ba. Ya ce to idan ka sha ruwan sai kuma fitsari ya taho, sai aka tsare maka fita fitsarin, shi kuma me zaka iya bayarwa a ce ya fita, a ce da ka bayar ful zai fita, amma in baka bayar ba wannan musibar tana nan. Yace har da mulki na zan hada, zan iya bara. Kuma haka ne, wanda bai san wannan ba sai wanda ciwon fitsari, riƙe fitsari, wanda ya tsare fitsari bai zuba, ka ji duk girman mutum zai ihu. Yace har da mulki na zan bayar. Yace to kaji dalilin da yasa bana tambaya komai a wurinka, wanda yake mallakin wannan ni shi nake roƙa ba kai ba. To kun ji, saboda haka ni'ima ce ta Allah. Ba wanda idan mutum wanda yake yafi kowa rashin kuɗi ya san kankanuwar kuma ni'ima da yake tare da ita ta Allah, wallahi zai ji cewa kuma mawadaci ne shi. Abubuwa na ni'imomi suna nan da yawa, duk Allah ya bakka kana ta abin da baka san ba abu ne bulus ba, kawai an so a jeranta maka su ne. To amma saboda kuma ka rasa wani abin da kai a ganinka duk wa'yancan ka gama da su, wani abu kake nema daban. Yanzu a cikin mutanen da muke nan dubunnai nawa ne? To da akwai wanda yake shi ba zai iya fitsari ba, da ba za a gan shi a nan ba. An gane ko? Saboda ya san zai shiga bala'i kuma ina zai fitsarin. To amma kowa yana Allah ya bashi control na ya san yanzu baya ji ma, shi yasa wazo wajen katin ya zauna, kuma kowa yana dan ji ya san ba zai yi ba sai ya ga dama ya yi. Wallahi din ni'ima ce wannan, mu gode wa Allah. To wannan fa wani abu ne daban. To duk amma mantawa fa ake da irin waɗannan ni'imomi. Dan uwa, Allah yana tunatar da mu ni'imominsa da yawa, wanda bawa shi yasa ake ƙirga bawa abu tulu. Amma haka kawai saboda ka tafi neman kuɗi baka samu baka zo kai ta bacin rai, kai ta bakin rai. Ga ni'imomi an maka da yawa, wannan abin da kake nema a ce ka rasa kuma a ce kai wa Allah butulci, a'a a'a. To wa inna ala zahabin bihi laqadirun. Allah ya ce mu masu iko ne a bisa mu tafiyar da ruwa a sama ba ruwa, a ƙasa ba ruwa. Eh? Fa askannahu fil ardi, kuma mu saukar da ruwa a sama, fa askannahu fil ardi, kuma mu shigar da shi a cikin ƙarƙashin ƙasa ya zauna. Ruwa idan ya sauka kasan kilomita nawa yake ci a ƙasa. Wannan ruwa da kake gani a kogi ba wai iyakar in ya sauka iyakarsa kenan ba, yana tafiya kilometers da yawa. Shi yasa da an yi borehole sai a tarar da shi. An gane? Wannan wanda ya tafi ya ci kilomita ɗin askannahu fil ard, mu muka tabbatar da shi, muka nitsar da shi a ruwa, muka ce bayan mu za su buƙata gaba. Saboda haka kuma lokacin da babu ruwan na sama kuma sai wannan a sha shi, sai a sha na kogi, sai a yi borehole a sha. An gane? Wannan duk ni'imar Allah ce. Ita inna ala zahabin bihi laqadirun. Mu masu iko ne a bisa mu tafi da ruwan na sama ba a yi shi ba, na ƙasa ko mun kafar da shi, sai yaya? To ka gane ni'imar Allah ce da ake na saman, kuma gashi na ƙasan shi ma akwai shi. Alhamdulillah. To
فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة. لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.
Fa ansha'ana lakum bihi jannatin, sai muka faran muku, muka samar muku da gonaki bihi da wannan ruwan sama. Ruwan sama in ya zo, gona sai ta koriya shar, abin da aka shuka sai ya fito. To da me? Bihi, da wannan ruwan saman da muka saukan muku. Min nakhilin, muka kuma faran muku da aina, muka fito muku da dabinai wa anabin da inabai. Sai aka faɗi kala biyu daga cikin tsirrai waɗanda Larabawa ya fi ƙayatar da su. To sauran ma duka suna fitowa da wannan ruwan da Allah ya aina. Allah ya buga misali da waɗannan ne saboda sun fi zama masu ba da ƙaye ga Larabawa. Allah ce muka fito muku da dabinai da kuma ‘ya'yan inibai gaba ɗaya. Lakum fiha fawakihu. Shi yasa Allah ya ce akwai waɗansu fawakihu ma fiha, bayan dabino ɗin, bayan inibai ɗin. Akwai kayan marmari da suke fitowa cikin fiha, cikin wannan gonar da muka tsirar da ita da wannan ruwan da muke saukarwa. Wa minha takuluna, ai daga ita ne kuke ci. Duk kayan marmarin da ake ci daga abin da Allah ya saukar na ni'ima ne suka fito. Kuke ku ci kaza, ku ci kaza. In an ce ƙirga adadin kayan marmari, ba za ka iya kirgawa ba. To duk ɗaya in za ka sha, tuna ni'imar Allah da ya saukar da abin da ya zama ya fito da wannan. Ko kawai sha kake ta yi, kawai ka sha da daɗi da daɗi. So ake kowace gurbi na ni'imar Allah ka kalli mun'imu, mai ni'imtarwar, ka kalle shi a gurbin kowace ni'ima. In ko haka ne, to bawa ba zai rayu ba sai da alhamdulillah kowace rayuwa. To me yasa ka ɗaga ƙafa zaka taka? In dai zaka kalli wanda ya ni'iman baka ikon ɗaga ƙafa, domin sanda zaka ɗaga ƙafa baka san me aka yi, wani wahayi aka yi wa wani ɓangare na inda zaka ɗaga, a ce can ya gaya wa can za a ɗaga. Jijiya kaza an yi izini ki gaya ki motsa, ba zan motsa ba kuma sai da kaza shi ma an yi izinin wannan abin ya motsa gaba ɗaya, sai ka taka kawai, kai sai ga sarraf ka taka. Amma kai baka san kakas da aka, in za ka miƙe ƙasusuwa nawa ne suke haɗuwa, wannan ya tsaya, wannan ya ɗan lankwashe, sannan kai kuma ka miƙe. Wallahi kowane motsi da shuru, in ka tsaya kai shuru ɗin a haka, to aya kake a shirin? Ba a zaune kake haka ba? Ka je asibiti ka ga wanda ba zai iya zama ba. Haka ni'ima ce ta Allah ta ko ina bawa in ya waiwaya ita zai gani. Saboda haka tsakanin bawa da Allah sai godiya. To, wa shajaratan.
وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Da ce akwai wata ƙira'a ne ga gwani lajin can, sai ce a babu. Eh, Allah ya ce wa shajaratan, ai wa an sha'ana shajaratan, kuma muka halittan muku wata bishiya wadda ta kharuju min turi saina'a ko sina'a a tamu ƙira'ar, wadda take fitowa daga ɗuri sina'a. Dutse ne ko wuri ne, amma yafi a ce dutse ne ɗin saboda abin da ya gabata a wasu wurare. Shine wasu malaman sun ce shine dutsen da Allah ya zance da Annabi Musa. Da haka ita kuma wannan bishiyar da ake nufi ta fito a wurin ita ce iccen zaitun, wanda shine mujma'ul ainihin malaman tafsiri suka fassara. Ita ce wadda Allah ya ce da bishiya wadda take tana ta fito da a ɗuri sina'a. To in aka faɗa haka, shi icen zaitun ɗin da shine ɗin, to a ɗuri sina'a kawai ke fitowa? Ai a ko ina da akwai shi. To me yasa aka ƙayyade muhallin fitowarta a nan, aka ce nan take fitowa? Eh, saboda nan ne uwa, duk sauran ƴaƴa ne. Nan ta fara fitowa. To da haka sauran duk inda za ta fitowa iri ne nata. Tambutu bidduhuni, sai aka sifanta ita wannan bishiya aka ce tambutu bidduhuni, tana fito da man zaitun ɗin. Wasibgin, da kuma ainihin mahaɗi na abinci, lil akili, na ga masu cin abinci. Ita zaitun man ana magani da shi, kuma yana iya zama mahaɗi na cin abinci, kamar yadda za a A ɗauki tuwo a tsoma a ciki a ci da daɗi haka ma. An gane? Musamman dai a da da ya zama abincin irin layin kenan. To da haka Allah yake yaban wannan bishiya ta hanyar ta ka gano shine mai ni'ima wanda ya fito da ita wannan bishiyar, sai aka ware ta, tunda da can ma an ce wafa wakihu da abubuwa na dangogin kayan marmari, sai ya ce da kuma wata bishiya wadda take fitowa a ɗuri Sina, wadda take fitowa mai mai, tana fitar da mai, kuma ita sinadari ce na abinci ga masu cin abinci. To wannan bishiyar dama can Allah ya faɗe ta cewa mai albarka ce. Eh, shajaratun mubarakatun, ya ce zaituna. To da haka albarka gare ta. To wannan duk albarkarta sa mata aka yi. Eh, Allah ne ya sa ta mai albarka din. To duk wannan Allah na karkatar da hankalinka ka gane cewa in har ya sa bishiya ta zama haka, to yaya ba zai iya sa mutum ya zama fiye da haka ba? Ko? To mutum ya zama shi ma mubaraki, ya nemi albarka daga wurin Allah ta yanda shi ya amfani kansa kuma ya amfanar da wasu mana. To.
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون.
A sake tuna muku cewa daga ni'imomin da muka yi muku, inna lakum la ibratan fil an'ami, haƙiƙa kuna da abin karɓa na izina akan ƙudurar mu akan dabbobin ni'ima. Dabbobin ni'ima su ne raƙumi, shanu, tumaki da awaki da duk gaba ɗaya abin da ya shafi dabba dai wanda ake ci, wanda aka izini a ci. To Allah ya ce akwai izina a cikin ƙudurar mu a cikin su. Sai ya ɗauko ɗaya daga cikin izina ɗin wanda za ka gane ita kuma wannan kan duk wanda ya tsaye da hankali zai san wata irin ƙudura ce ta Allah a cikinta. Shi ne me ya ce nasqikum mimma fi butuniha, muna shayar da ku daga abin da yake cikin cikinta. To shayarwar nono kenan, nonon sawa'un na raƙumi ko na saniya ko na akuya, duka abin da yake da nono. Nonon yanda yake fitowa akwai wani abin mamaki na ƙudurar Allah. A can wata ayar sai yake cewa yana fitowa min baini farfin wadamin. Duk nono da kake gani yana fitowa tsakanin wato uwar hanji, tubura ake ce mata kome? Tumbi, tumbi mazaunar me abin. To a faɗi wannan. To da kuma jini, nono ta nan yake ratsowa ya fito, amma sai ya ce khalisan sa'igan, ka gan shi khalisan babu ɗauraye na jinin, kuma ta nan ya ratso. Sa'igan in ka sha shi daɗi, ba alamar wari na abin, kuma ta nan, kuma ta nan ya fito, har ma ka sha ka ce kai yaya da garɗi. Eh, kuma tsakanin ainihin tubura ko abin tumbi da jini ya fito. Shi yasa ce nasqikum mimma fi butuniha. Anan bai faɗi abin, amma tunda can ya faɗa mana, to shine wannan abin mamaki shine muna shayar da ku daga abin da yake cikin cikinta, kuma ga kalar abin yanda yake, ga yanda yake fitowa, kuma daga kuma inda yake fitowa. Wannan ba ƙudurar mu bace? Allahu akbar. Walakum fiha manafi'u kasira. Ba wannan kaɗai abin sha shine abin mamaki ba, ko kuma shine abin da kuke amfani da shi ba daga abin da muka hore muku na dabbobin ni'ima. Akwai amfanoni da yawa gashi nan, suna da rai da amfani, in sun mutu ma suna da amfani a wurinku. Wa mina takuluna, sanda kake cin nama yana da rai ko bai da rai? Babu. To yana da rai, ka hau, ka yi amfani da buzunsa, ka ɗora kayanka, kuma in ya mutu ma ba za ka ƙyale shi ba. Wa min hata kuluna, shi ne yake gaya muku ni'imar yana da rai gashi, ku sha nono ku komai, yana tsaye yana da ransa, in ya mutu kuma ku cinye namansa. Wannan duk ni'imar mu ce muka yassare muku ita.
To.
وعليها وعلى الفلك تحملون.
Kuma tumaluna, wata ni'imar kuna ɗora kayanku akan raƙuma, har akan shanun ma ɗorawa ake yi, wa alal fulki, da kuma kan jiragen ruwa. Wannan duk horewar mu ce. Wannan in ba dan haka ba, raƙumi ɗin kansa da kake gani ba zai ɗauku ka ɗauki kayansa ba, dan raƙumi ya fi ka ƙarfi. Ƙiri-ƙiri da mai kora shi fa, in yana gabansa ne wannan wuyan in ya make shi sai dai a samu wani mai jan kuma. Idan kana baya wannan kafar in ya ɗauka ya harbe ka, yana zana baya kana bayan, amma Allah bai izini ya harbe ka ba saboda ya hore maka shi. Kuma gashi ka ɗora masa kaya har dan tsaurin ido kai talabka masa bulala. In ba horewa ta Allah ba, ba za ka kalli wannan ni'imar ba. Ko ku jirgin ruwa da kuke ɗorawa kaya nan niki, kuma ku shiga daga nan ya kai ku nan, daga nan ya kai ku nan, ba ku kallon wannan? To kyala jirgin ruwa, kyala raƙumi, motar kafa ya kurkura, kai baka kallon horewar Allah nan? Kayan da in an ce a ɗauka mutane nawa za a yi kama kama a ɗauka, da kyar ita a ɗora mata ita kaɗai, kuma ka ja ta zi kana yawonka ta kai maka inda kake so, baka cewa Allahu akbar kuwa, baka kallon ni'imar Allah cikin wannan? Ka lodo kaya daga Lagos ya taho, in ba ita fa ba a hore ba fa, kai ya za ka ɗauko wannan kayan? Su ya za su ɗauko maka da ƙafa kuma za su taho? Ko ku kana kallon baturi ne ma mota, shi sa baka mai da ni'imar wurin wanda ya yi ta. A'a, wallahi babu wannan duka. Shi mumini ba abin da yake kallo sai abin da yake kallon daga Allah yake. To amma mantuwa ake sa masa, sai ya ga wani abin ya manta ko kuma baya saurin halartowa. Amma ya kamata lalle musulmi mumini kada irin waɗannan su ɓace daga barin kallon idansa. Shi sa Allah yake tuna mana nan wa alaiha wa alal fulki tuhmaluna a wancan lokacin kenan. Ai ba mota a sancan, ba babur a wancan lokacin. To ai da ya shigo cikin nan cewa shi ma ana dora masa kaya din. Amma a wancan lokacin daga raƙumi sai jirgin ruwa, shi sa aka ambace su. To amma ya kamata tunda ni'ima ake dubawa, to mu kalli ni'imar da Allah ya yi mana ƙari akan waccan. To.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Kaji ba Qur'ani kenan. Sai ka ga yana da alaƙoƙi alaƙoƙi, wani lokacin ka gane, wani lokacin kuma kawai ka ga ka shiga kaza. Kaga ba mun yanzu magana annabi Nuhu za mu yi. To annabi Nuhu ai shine maƙerin jirgin ruwa na farko, wanda a cikin nan ma za mu ji ƙirga jirgin ruwa. To ba a cikin ayat da ta wuce ba an ce wa alaiha wa alal fulki tuhmaluna ba? To za a faɗi cewa maƙerin fulki ɗin. Shi yasa sai aka haɗa alaƙa tsakanin aya baya da wannan. Sai aka kawo mana kissa annabi Nuhu ta fara. Wala qad arsalna nuhan, Allah ya ce haƙiƙa mun turo annabi Nuhu ila qaumihi, izuwa mutanansa. Fa qala ya qaumi ibudullaha, sai ya ce ya ku mutane ku bauta wa Allah, ay atiullaha wa wahiduhu, ku bi Allah ku kadaita shi shi kadai. Cewa ibudullaha kuma ku wahiduhu, ku kadaita shi, ga alama sun san Allah din. Sai dai su ma irin barin Qurayshawa ne, suna sane da Allah amma suna bautawa wani Allah da ko suna haɗawa biyu duka. Malakum min ilahin gairi, kaga wannan kalmar mata ba da wannan. Malakum min ilahin, ba ku da wani Ubangiji ba shi ba. Wannan abin da duk kuke bautawa kenan ba Ubangiji ba ne ba. Ubangijin ku shine Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya cikin bauta. Afala tattaqun, ba ku ji tsoron akubar Ubangiji ba da kuke bautawa waninsa ba shi ba? Kamar an yi tambaya cewa me amsar da suka bayar da ka gaya musu haka annabin Allah.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Sai suka faɗi abubuwa guda huɗu.
Shine amsar da suka bawa annabin Allah, annabi Nuhu. Allah ya ce faqala al mala'u alladhina kafaru, sai manya-manyan waɗanda su ne jagororin kafirai ɗin sai suka ce ga annabi Nuhu, suka daga min qaumihi, daga mutanen nasa, suka ce, sai suka ce ma haza illa basharun mislukum. To ai kaga da jin wannan maganar, wani siyaki shi ke nuna maka akwai wani abin da ba a faɗa ba, amma kamar a faɗan yake. Da jin wannan maganar, ba annabi Nuhu suke kallo suke ba shi amsa ba, jama'ar da suke jin za su yarda da annabi Nuhu akan kiran da yake yi, shi su suke so su fara dakusarwa. Suka ce ma haza, ishara zuwa shi annabi Nuhu da yake cewa a bauta wa Allah shi kadai. Farko su ce ya za ku, kamar sun ce ya za ku saurare shi bayan basharun ne mislukum, mutum ne dan uwanku. To cewa basharun mislukum shi ya nuna kaga da wasu suke, waɗansu suke so su daskarar, mutum ne kamar ku. Shubuha ta ɗaya da suka kawo kenan. To mutum ne kamar ku suna nufin me? Suna nufin cewa yana ci, yana sha, yana rashin lafiya, yana samu, kuma gashi wani lokaci ba shi da shi. Yaya wanda zai ce shi daga Allah yake, Allah da yake komai da komai, kuma a ce ya rasa, ko ya rashin lafiya, ko ya zama yana tafiya irin yadda kuke yi? Kusa a hankalinku ku kalla mana, wannan ba zai zama manzo ba, inda daga Allah yake da ba haka yake ba. To dalilin shufa da suka jefa kenan cewa mutum ne irin ku. Ɗaya kenan. Sai suka sake cewa yuridu an yatafaddala alaikum. To kuma bari ku ji, ba wani abin da zai ce wani Allah ne ya turo shi, yana so ne kawai ya ga shi ba baya faɗa a ji, ba shi ne da shugabanci ba, yana so in ya zo da wannan abin da sai shi kaɗai ya sani, to ai sai a bi shi kenan. To so yake kai ya fifita a kanku, dalilin zuwansa da wannan cewa ya zo da sako kenan. Amma ba wani shugabanci, ba wani sako da Allah ya turo shi, kawai neman shugabanci yake, kamar haka suka ce kawai. Eh mana, to in neman shugabanci ne da kuke cewa yana so ya fifita akan ku dan ku bi shi, idan dai dan ku bi shi dan ya alfahari yana da mabiya, ko kuma ya alfahari cewa ya girman kai, wannan annaba ba su da wannan. Amma in dai ya zama cewa eh sai shi za ku saurara, ai duk annabi wannan ne haƙƙin wajibinsa dama. Duk annabi wajibi ne a bi shi, wajibi ne a saurari abin da zai ce. To wannan shuba da suka kawo ta biyu kenan. Ta uku suka ce lausha Allahu la anzala mala'ikata. To ba ku saurara, da Allah ya so, so yake yi ya kawo saƙo wurinmu, ba yana da mala'iku ba? Ya za a ce sai kuma ya ɗauko wani daga cikinmu da muna kallonsa jiya, muna kallonsa shekaran jiya, sai ba mu san ina ya je ya ga Allah ba, ina ya je ya sadu da Allah ba, sai ya dawo ya ce Allah ya turo shi. Ai da sai ya turo mala'ikun da suke a wurin Allah, makusantan Allah, su zo mana da saƙo, to wannan sai mu saurara. Kaga shubha ta uku kenan. A ƙarshe sai suka ce ma sami ana bi hadha fi aba'ina al-awwalina. Kuma magana ta gaskiya, ba mu taɓa jin wannan ba akan iyayenmu can da kakanninmu na farko, shi kaɗai ya fara faɗa wannan. Eh, shi kaɗai ya fara faɗa mana, saboda shi ne farkon manzannin ai. An gane? Annabi Nuhu shine farkon manzannin da aka aiko wa mushrikai, amma ba shine farkon manzanni alal idlaqi ba. Farkon manzo alal idlaqi Annabi Adamu mana. Amma shi an aiko shi ga ƴaƴansa duk muminai, ba mushriki. So kaga mursali ne shi, amma ga ƴaƴansa da jama'arsa wanda dama duk musulmi ne shi, a zo sannan ba a fara bautar gunki ba. To amma shi annabi Nuhu sanda aka aiko shi sannan an fara bautar gunki. Shi sa ya zama farkon manzanni da aka aiko ga al'umma da zai tsawatar a bar bautar wani Allah. Da ake cewa awwalur rusuli, to ta wannan ɓangaren kenan. Da suka ce ba su taba ji ba, ai to ai shine tunda kaga ai tunda iyayensu sun babboci gunkin, sannan wani banzo bai zo da ya tsawatar da su ba sai annabi Nuhu, to ina za su ji dama? To kuma hujja ce, saboda baka taba jin abu ba, in ka ji kuma sai ka ce ba za ka ba dan baka taba ji ba. To yanzu gashi nan baka ji ba, ko ba hujja ba ce. To
إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين.
Suka ce yaya za a yi ma ya zama annabi? Kawai wannan abin da yasa kuka je yana wannan maganar, ai dai kun san wanda wani abu ya shiga hankalinsa, ko suna gaya mutanen su, eh to in huwa, shi ma wannan bai zama ba illa rajulun bihi jinna, sai dai mutum ne wanda wani abu ya shiga cikin hankalinsa.
Don haka abin da za mu yi da shi abu guda ɗaya ne, fatarabbasu bihi, ku ɗan saurara masa, tarayyasu, ku ɗan saurara kaɗan, wata in zai warke ya dawo daidai, ya daina wannan magana da yake yi, hatta hinin, har zuwa wani ɗan yayi kaɗan, wani ɗan lokaci. In ko bai zama haka ba, shikenan sai neman magani ko in ko bai zama haka ba, to wataƙila har ya mutu, shine ilahi ne. To kaga dai duk sun da kusar da mutane. To wanda ya da kusar da wani daga barin kai ya yarda, to shi ai kamar ya gaya ma dama ban yarda ba ne, ba magana a kansa, shi an gama da shi shi. To.
قال رب انصرني بما كذبون.
Kamar an ce annabin Allah da shi mun ji abin da ya ce, ko mun ji amsar mutanensa, to kuma me ya sake dawa ya ce? Annabin Allah shiru yayi? A'a, ƙala, sai ya kai kuka ya ce, Allah rabbi, ya Ubangiji na, unsurni, ka taimake ni. Taimakon wanne? Sun tai masa cewa in ma bai daga baya in bai daina wannan ba, a wasu ayoyin, to za su yi masa kaza, za su yi masa kaza, za su yi masa kaza. To bai damu da wannan ba. Shi abin da ya dame shi, taimakon da yake so a masa, bima kazzabun, ƙaryata sultanullahi da aka yi, shi ya dame shi. Ana bautawa wani Allah, ba a yarda a bautawa Allah shi kaɗai ba, to wannan shi ya dame shi, ya ce Allah ka mun ɗauki. A wani wurin ya faɗi ɗaukin, kalar ɗaukin da yake so a yi masa. Kawai waɗannan mutanen Allah, na kira su da safe, na kira su da rana, na kira su da daddare, na kira su da rana da safe, Allah ba za su yi imani ba. Kawai a gama da su, a halakar da su. Shine ɗaukin da ya kawo, ce a kawo masa. To an ansa masa ko yaya?
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفار التنور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Allahu akbar. Subhanallah. Allah ya ce fa awhayna ilaihi, sai muka yi wahayi ga annabin Allah. An ansa masa kenan. Ya ce a taimake ni, Allah ya ce mai taimakon ka gaya. Allah ya kawo masa agaji, ya ce fa awhayna ilaihi, sai muka yi wahayi gare shi muka ce anis na ilfulka, to ka kera jirgin ruwa, bi a'ayun, ka sassaka jirgin ruwa, bi a'ayunina, a ƙarƙashin kulawarmu, wa wahayina, da kuma umarninmu. Ma'ana za mu shiryar da kai ta yanda za ka yi jirgin ruwa. Saboda haka Allah ya ringa masa wahayi, buga can a kusa, can a ɗora wancan kan wancan katakon, wannan ai haka, wannan ai haka, wannan ai haka. Duk abin da ya yi na jirgin ruwa sai da wahayi yake yinsa, da umarni kuma yake yinsa. Shi yasa masu cewa annabi Nuhu najjari ne, kafinta ne, sun kuskure. To ai da kafinta ne, ai dama ya iya, ba sai kawai ya hau abu da ba ce to kera jirgin ruwa shikenan. A'a, bi amrina wa wahayina ma za ka yi da wahayinmu, sai mun gaya maka sannan ka yi. To hakan aka yi kuma jirgi ya tashi, aka yi jirgi. Allah ya ce fa'iza ja amruna, idan lamarinmu ya kusanto na halakar wanda muka yi alkawarin za mu halakar da su, taimakon da muka ce za mu riskar maka da shi namu, idan lokacin ya yi na halaka su, sai Allah ya ce wa fara tannuru, a tanderu ya ɓuɓɓugo da ruwa. Wato idan lokaci ya yi kaga tanderu ya fara ɓuɓɓugo da ruwa, to alama ce wannan ta cewa lokacin ya yi. Tanderu wurin gasa gurasa kenan, inda ake sa wuta ce. To ranan kaga ruwa ne yake fitowa, to lamari ya zo, lokaci ya taho. A waja'alna aliha abakin can ba can Allah yake cewa wakila ya ardu, nan kuma an ɗauke ruwan kenan. Ya ina inda aka yi umarni Muka ce wa sama ta zubo da ruwa, ƙasa ta fito da ruwa. A'a, wubula an gama ruwan kushe. Kaje ayi Qur'ani duk gonaye ne a nan gashi ina ta kallon su. Eh? Wa fajjarna al-arda uyunan, muka fuffuto da ruwa daga ƙasa. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Sannan aka ce wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur tajri bi a'yunina. Allah ce idan kaga tanur tanderu ya fara fito da ruwa, to lamarinmu daga ƙasa ya fara bayyana kenan, saura a saurare na saman kuma. Wannan shine alama wadda za ta nuna maka lokaci yayi. Allah ya ce to fasluku fiha, ay adkhil fi safinati min kulli, ka shigar da a cikin wannan jirgin ruwa da muka ce ka ƙera, to lokacin ta yayi, sai ka shigar da kowane simfi zaujaini isnaini, aure biyu daga kowane jinsi. Ka ɗauki kowane irin jinsi na tsuntsu, na dabba, na kaza, na kaza, kowanne ɗauki aure biyu, mace da namiji. An ce a cikin kissa, kaji an ce a cikin kissa, kaga ni ban gani a hadisi ba kenan, cewa sai aka bijirar masa ko yayi haka ga dabbobin nan duk sai aka koro masa su. In yi haka hannunsa na hagu sai ya zama namiji zai ɗauka, a mace zai ɗauka, na dama namiji. Tunda ai mace da namijin tsuntsun ya yake bayyana a san namiji ne wannan, mace ne wannan. To da inda da hannun dama ya kama, to kawai namiji ya kama. To maimakon a ce ya sake kama namiji a hannun hagu, to in ya sa hannunsa na dama ba wanda zai yi sai mace, sai ya haɗa sai ya jefa a cikin jirgin ruwa. Duka fa mutanen suna kallon sa fa, suna ƙara cewa kun ga abin da zan ga muku, in wa illa bihi janna, illa rajulun bihi janna. In ba mai aljanu duk wani ƙyanƙyasa ƙyanƙyasa da yake yi tun yana jirgin ruwan ma a zace sannu sai a ƙyalƙyale da dariya. Eh, wai gashi yana abu mara amfani kawai. Wasu ce to kuma daga annabtar an koma kuma kira. To lokaci yayi, Allah ya ce ka shigar da kowane jinsi na kowane irin nau'in halitta, zaujaini isnaini, guda biyu biyu, aure guda biyu, ka shigar da shi cikin jirgin ruwan. Sai Allah ya ce wa ahlaka, ka shigar da ahalinka. To ahali aka sake su, iyalan mutum mata ahali ne, ‘ya'ya zuri'a ahali ne. Hakanan waɗanda kake kula da su, wanda suke ƙarƙashin kularka, kamar in annabi, to kaga dukkanin mabiyansa ahalinsa. To wanne ake nufi a nan? Wa ahalaka, to kaga mujmali ne kenan. Wannan ijmalin shi ya jawo can ya ce innahu rabbi inna ibni min ahli, saboda a nan ijmali akai cewa ka shigar da ahalinka a ciki. Sai Allah ya ce illa man sabaqa alaihi alqawlu, sai wanda kalmar halaka ta rigaya a kansa, minhum, daga cikin su. To shi kar ka shigar da shi kenan, ko a'a shi ba zai shiga ba, wannan kuma kudura ce za ta hana shi shiga. Ko da ka shigar da waɗancan, wa'annan waɗanda kalmar Allah ta halakarwa ta sauka a kansu ba za su shiga ba. Wala tukhadibni fil ladzina zalamu. To wannan ne to kake sanin Allah Allah ne da shi da bayinsa, kuma bayin ma isassu. Wala tukhadibni fil ladzina zalamu, kakka sake kakkai mun magana a cikin fi ihlakil ladzina zalamu, a cikin halakar da wanda suke azzalimi. In kaga muna aikin mu za mu halakar da azzalimi ko iyalan naka ne, kakkai mun magana. Me yasa sai aka faɗi illa? Me yasa Allah ya ce kar ya masa magana? Yace innahum mughraquna, dan sai mun halakar da su, mun gama. Kaddara da hikima ta Allah da iko ya riga ya zartar, suna cikin waɗanda za mu halakar. Khalaqtal ibada lima qad alimta fa fil ilmi yajril fata wal musin. Haka Imamu Shafi'i yake cewa Allah ya halicci bayi bima qad alimta. Ya Allah, mun san kayi halitta ne da abin da ka sani duk gaba ɗaya, abin da duk ke gudana ka san shi dama. Ice fa fil ilmi yajril fata wal musin, da matashi a cikin ilimin ka yake ninkaya, baya wani abu in ba abin da yake a cikin ilimin ka ba. Wal musin mai shekarun fa minhum sa'idun wa minhum shaqiyyun wa minhum qabihun wa minhum hasan. A cikin jama'a halittarka minhum sa'idun, Akwai wanda tuni iliminka ya zartar cewa shi sa'idi ne, Allah ya sa muna ciki. Wa minhum shaqiyyun, akwai wanda iliminka ya zarta akan cewa shi matsiyacin duniya da lahira ne, ko matsiyacin lahira ne. Wa haza qabihun wa haza hasan, wannan ba kyakkyawa ba ne, haka kai, haka ka zartar, wannan kuma kyakkyawa ne, haka ka zartar. Ice alaza mananta wa haza khazalta wa zaka a anta wa za lam tu'in. Alaza mananta, kai baiwa ga wannan, kai bashi imani, ka bashi annabta, ka bashi manzanci, haka kaso, ka bashi ma shugaban manzannin gaba ɗaya kamar annabi Muhammad. Ala zamananta, ba yanda za a yi, haka ka ga dama, haka ka tsara. Wa haza khazalta, wancan kuma ka tabar da shi, bai da komai, shi ba kowa ba ne a duniya, a lahiran ma ba kowa ba, haka kaso. Yace ala za a anta, ka taimaki wanda ka ga dama ka taimaka, wa zalamtu in, wannan kuma baka ga dama taimakon sa ba, mai taimakon sa kuma. Wala tukhadibni fil ladzina zalamu. Allah ne kalli annabin sai yake cewa kar kai mun magana akan halakar da duk waɗanda suke zalunci, kowaye shi. Innahum mughraquna, mun gama, innahum mughraquna, kawai ababan halakarwa ne. Shi yasa lokacin da ruwa ya fito din ta ƙasa, ruwa ya fito ta sama, jirgi ya hau aiki, duk wanda aka ce ya sa yana cikin ruwan, yana cikin jirginsa, jirgi na linƙaya, na tafiya, yana tafiya, sai ya hango ɗansa, sai ya kira ɗan. Wana da Nuhun ibnahu, ga ɗan yana kallo shi kuma ɗan yana kallon babansa. Annabi Nuhu ya kira ɗansa, ya ce ya bunayyir kan ma'ana wala takun minal kafirin. Ya kai, sai ya kira shi da kira na rahama, ba ya ɗana ba, ya ɗan ɗana, irkan ma'ana, zo ka hau tare da mu, wala takun ma'al kafir, kakka zama daga cikin kafirai. Mai ɗan ya bashi ansa, ƙala sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma. Ai ga wani dutse can da ruwan yana ko rabinsa bai kai ba, zan iya tsira in na hau shi dutsen, in na hau zai tserar da ni daga barin nutse a ruwa. Annabin Allah ya ce ƙala la asima min amril yawma, yau ba kiyayuwa, ba tsira a yau, illa man rahim, sai wanda Ubangiji na ya masa rahama. Yana cikin wannan maganar, fahala bainahumul mawju, sai dorunan ruwa da raƙumar ruwa mai haka haka ɗin nan sai ta rabe tsakaninsu, aka jeho ta ta rabe, ya daina ganin uban, uban ya daina ganinsa, ba jin magana. Da annabi ya ga haka sai ya kira Allah, shi mai ji din, ya ce Allah innabni min ahli, Allah ka ce za ka tserar da ahalina, ɗana yana cikin ahalina, wa inna wa'adaka alhaq, kuma alƙawarinka gaskiya ne, wa anta ahkamul hakimina. Ya san wannan dorinar ruwan da toroko ruwan ya sa in an ga dama an ji shi a iya jeho masa da ɗan cikin jirgin ruwansa ya gan shi kawai. Mai iko ne akan haka. Me Allah ya ce da shi? Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik. Eh, maganar mu gaskiya ce, za mu tserar da ahalinka, amma shi baya cikin ahalinka. Ahalinka na addini, na imani muke nufi za mu tserar, ba ahali na nasaba ba. Innahu amalun ghairu salihin. Shi kamar shi gaba ɗayansa ma aiki ne mummuna, ba ma aiki mummuna yake ba. Sannan sai aka ce fala tas'alni ma laysa laka bi ilm, kar ka sake tambaya ta abin da baka da sani a kansa. Inni a'izuka an takuna minal jahilina. Ina tsartar da kai ya annabin Allah, kai annabi ne da ka san wane ne ni. Ina tsoratar da kai kar ka zama daga cikin wanda ba su sanni ba. Shine ai. Subhanallah. Eh, saboda haka mutum ya sallama wa Allah kawai ya hakura, ko mutum kada ya kalli wani tsoro ruwa nasa ko ta waninsa. A'a, kai dai a ɗora ka akan hanyar Allah, ka hau kan hanyar Allah, a kama hannunka ka hau ka tafi kawai. To, fa idza stawaita.
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
Wai ta suke wani sha ɗaya, to ba mu sauka a jirgin ruwan ba.
Ka ban mu a cikin ruwa?
نعم.
Aka ce fa iza stawaita, idan ka daidaita, anta wa man ma'aka alal fulki, da kai da wanda yake cikin ruwan akan wannan jirgin ruwan ka daidaita. Yanzu in ba ikon Allah ba, irin wannan ruwan mai shatatowa daga sama, mai bullowa daga ƙasa, mai toroko, ina aka ga daidaita cikin jirgin ruwa kuma irin na kwale-kwale? Eh, amma mai daidaitawa shi zai daidaita shi. In ka daidaita akan wannan jirgin ruwan, ga abin da zaka ce, ka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga wanda ya yi irin wannan aikin, allazi najjana, wanda shine ya tserar da mu min alqaumi zalimina, daga mutanen da suke azzalimai. Kun kalli wani abu, godiyar nan da aka ce yayi, inda umarni aka ce yayi ta, ba akan ya tsira daga cikin jirgin ruwa ba, daga wannan ruwan, ba akan ta ba ne. Najjana min alqawmi zalimina, halakar da zalimai a kansa zai godiya. Shi ko wannan dama aiki ne na ubangijinsa, kamar ma ba wani abu ba ne, ba a kalle shi ma wani abu ba, saboda dama tsirarren ne mai mumini, kamar dama tsirarren ne. Me ya jawo mumini ya halaka? Babu ita. Saboda haka godiya akan tsira ga waɗancan, amma kuma ni'ima ce wannan tsirar shi kansa ai. To mu dai da Allah ya tsira mu daga mutane azzalimai, to mun gode wa Allah. To.
وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
Kaji shaidu, jirgin ruwa ya so makarawa. Idan kuma jirgin ruwa ya ɗaga, abin da za a yi an gama, wanda zai shige ya shige, ku kuma ga ku a wanze. To kuma jirgin ruwa ya ba da muhimminsa, tunda daga wannan ƙur'ani bai ƙara gaya mana cewa an sake hawan wannan jirgin ruwan ba, muhimmansa ta ƙare. To ya taho bakin gaba jirgin ruwa. Allah ya ce to idan jirgin ya taho gaba wajen sauka a doron ƙasa, ƙul, ka ce rabbi anzilni munzalan mubarakan, Allah ka saukar da ni masauki ko wuri mubarakan, wanda ake abin sawa albarka. Da wannan ne aka san wani wurin ya fi wani wurin albarka. Shi yasa yake nema a kai shi inda yake mai albarka ko mafi albarka. Shi yasa ake son wannan addu'ar, wanda duk zai canja wani wuri, in ka fara tunanin canja gida, to ka ce ka dinga lizimta wani addu'a, Allahumma anzilni munzalan mubarakan, Allah ka saukar da ni wuri mafi alheri. To tun wurin ganin filin ko wajen ganin gidajen, ranka ba zai tsaya ya nutsu ba sai inda ɗin Allah ya sa mai albarka ne. An gane? To wa anta khairul munzilina, Allah kai ne fiyayyen mai saukarwa. Gashi za mu sauka a bakin gaba.
إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
Inna fi zalika, wallahi a cikin wannan, in ji Allah, na daga lamarin Annabi Nuhu da lamarin jirgin ruwansa da halakar da kafiran nan da tserar da muminan nan, la'ayatin, wallahi akwai ayoyi ga wanda ya kamata ya tsaya ya kallon ayar, ba wanda zai ji da kunna ba kawai, ya kalli ayar da zuci, ya kalli kudura, ya kalli motsin azama ta Ubangiji wajen yadda aka yi waɗannan abubuwan. Ka ga cewa Allah na iya halakarwa har yanzu kuma ya tserar, ba wai sai mutanen Annabi Nuhu ba. A yanzu ɗin nan haka duk halin da muke al'umma suke ciki, Allah zai iya tserar da su, kuma in ya ga dama ya halakar da su. Abin da yasa ya halakar da waɗancan, zai iya halakar da waɗannan da abin da ya ga dama. Abin da yasa ya tserar da waɗancan, zai iya tserar da waɗannan, ko Amerika ko Rasha ko Ingila ko ina ne suka sa su a gaba, Allah zai tserar da su. Inna fi zalika la'aya. Allah ce wa in kunna la mubtalina, ko da yake mu lamarin da sha'anin wallahi masu jarraba ne, bai ce mun gama ba, masu jarraba ne har yanzu. Da haka izina na nan ga wanda ya ɗauki izina ga waccan jarrabar, ga waɗanda aka jarraba, ka ɗauki taka izinar a nan, don har yanzu ba mu daina ba. In kuna la mubtalina da mu bari aka kawo mubtalina fi ma ba'adu. To alhamdulillah, to kaga yanzu kissar Annabi Nuhu ta cika, yanzu kissar Annabi Hudu za mu shiga. Summa an sha ana yin ba'adi. Alhamdulillah.